Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 94. Wannan abin da suka sha kuma ba komai ba ne face abu ne wanda zai kawar musu da imani da tausayi. Dama idan za su fita aiki sai sun sha shi domin ya ɗebe musu imani su ji daɗin aikata duk abin da za su aikata ba jin tausayi ko ɗigo. Bayan wa'incan sun tafi ne kuma wasu wajen su 10 suka ƙaraso wajen akan mashin, ɗaya na goye da ɗaya, wani ma mutum biyu ya goya. Dukansu matasa ne da ba za su wuce daga shekara 23 zuwa ƙasa ba. Daga ɗan baya suka kashe mashinan nasu suka sauko zuwa kusa da ogan. Yana tsaye fuskarsa na rufe da wannan rawanin nasu. Umarni ya ba su akan su fitar da sabbin zuwa da aka kawo, su karɓi namban 'yan uwansu, bari ya kira kafin ya wuce dan akwai aikin da zai je yi. Haka kuwa aka yi, suka ware su Afiya a gefe suka fara karɓar nambobin 'yan uwansu. Ko da suka zo kan Afiya sai ta ce musu bata haddace namban kowa a gida ba. A nata watan wai tana tsoron ta ba da namban ya Irfan, dan idan ta koma zai mata duka ya ce waye ce ta bi rufi, me ya kai ta wajen, shi yasa ta ki ba da namba, ta ce bata da namban kowa. Wani mahaukacin mari bandit ya sakar mata a kumatu wanda ya sanya ta kurma wani irin razanannen ihu mai razana ƙwaƙwalwa. Zaki ba mu namban yan gidanku ne ko sai na fasa ki da bindiga? Ya kai ƙarshen magana yana sanya kafa ya hambare ta. Faduwa ƙasa ta yi tana kuka kamar ranta zai fita. Cikin kuka ta ce wallahi ni ba riƙe namban kowa a kaina ba. A haukarta tana ganin idan ta ce musu hakan za su sake ta ta koma gida. Tana bala'in jin tsoron ta ba da namban ɗaya daga cikin Abi ko ya Irfan, dan dukansu ba sauƙi, ubanta za su ci idan suka san yawo take tafiya. Bata san cewa a wannan halin da take ci sai dai ma su yi mata kuka ba. Bandit ɗin yana ƙoƙarin sake taka mata wuya da wannan takalmar tasu mai kama da waterproof ɗin, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, haba Buba, ka tsaya mana, kai daga ganin wannan ka san akwai kuɗi a gidansu, idan ka kashe ta kayi mana asara, baka ga jikinta ba ne? Wannan renon madara ce, ba ƙaramin kuɗi za mu samu ba. Oga ina son ku bari zan karɓa muku namban. Kallon shi ogan nasu ya ce, Sani zai kira waya, ni zan ina sauri zan fita, kada ku kuskura ku taɓa mace ko ɗaya daga cikinsu sai na dawo. Ya kai ƙarshen magana yana nufar hanyar da ke ta tsakiyar wasu dogayen ciyayi a wajen. Oga dabar yalo zaka je ne? Wannan da ya ce a bar Afiya shi ya tambaya. Gina masu kai yayi ba tare da yayi magana ba kuma bai juyo ba. Ya ci gaba da tafiya har ya ɓace wa ganin su. Na Allah Sani ka zo ka kira wayar nan yanzu dan wallahi bani da kuɗi, cewar Buba. Daga cikin wani ɗaki da ke ɗan gefe ɗan nesa da kaɗan Sanin ya fito. Shi ma duk shigar su iri ɗaya ne kuma dukan matasa ne masu jini a jika, dan shi ma ba zai wuce 25 years ba. Yana zuwa ya fara karɓar lambobin yana kiran iyaye da 'yan uwan mutanen da suka kama da wata wayarsa ta Kino mai batir. Duk ta ji jiki, sun ƙware wajen yankawa mutane kuɗin da sai sun ji kamar su faɗi, wasu ma za su iya suma idan suka ji kuɗin da suka kira. Da suka zo kan Mama Hanan ta ruɗe ta rasa namban waye za ta ba da saboda mahaifiyarta tana asibiti. Idan ta ba da namban 'yan gidansu za su sake shiga tashin hankali kan tashin hankali ne. Idan kuma ta ce ta gefen familinta ne na Katsina ne, wato gefen babanta, babu mai waya ma a cikinsu. Ta nutsa cikin tunani ne Buba ya daka mata wani irin mahaukacin tsawa wadda ya sa ta fara karanto namban kanin mamanta dan shi kaɗai ta iya riƙe nambarsa. Suna saka namban bugu ɗaya ya ɗauka. Ba ɓata lokaci suka sanar mashi da abin da ya sa suka kira shi. Salati bawan Allah ya fara yi a wulaƙance. Sani ya ce, ka ajiye salatin ka a gefe, gaba zai maka amfani, yanzu dai ka kawo kuɗin fansa ku karɓe ta ko kuma mu kashe ta. Daga can ɓangaren yayin nata ya tambayi naira nawa ne, dan suka yanka mishi kuɗin da kwakwalwarsa suka kasa ɗauka mishi, 40 million. Suna faɗan kuɗin wayar ta yanke ɗif, da alama ya suma ne ko kuma dai ya razana ya saki wayar ta faɗi ƙasa ta tarwatse ko wani abu makamancin haka. Tsaki Sani ya ja yana faɗin, an jima zan waiwaye ka idan ka dawo daidai. Ya kai ƙarshen magana tare da kallon Afiya yana mai bata umarni akan ta ba su namban yan gidansu. Ai kuwa ta kafe akan lalle ita bata riƙe namban kowa akan ta ba. Hakan yasa suka tambayi sunan unguwarsu don su nemo namban da kansu. Nan fa tsoro ya ƙara kama ta, jikinta ya hau kyarma sosai take ambato sunan Allah a ranta. Suna a wannan hali Sani ya zuba mata ido suna jiran amsa. Basu ankara ba kawai sai ganin suka yi da ɗaya daga cikin bandits ɗin ya ƙaraso wajen. Hannunsa riƙe da zangareren bulala yana zuwa ya fara zabga mata a jikinta. Irin mutanen nan ne masu gaggawa akan abu, ba su da haƙuri ga saurin hawa. Shi yasa ya fara dukanta, wai ta daina musu wayo ne. Sai ihu take tana juyi a wajen. Shi kuma Buba daga bindigar hannunsa yayi sama ya fara sakin wuta. Ihu sauran 'yan bandits ɗin da ke a wajen suka fara yi suna shewa. Nan take duk sabbin zuwa da ke wajen wayanda ba su saba ba suka rungumi juna suna kuka. A zafafa Afiya ma ta rungumi Hanan suna kuka kamar ransu zai fita. Duk sun birkita musu ƙwaƙwalwa. Shi kuma bandit mai zana Afiya haka ya ci gaba da sauke mata bulala a jiki. Daga Afiya har Hanan ɗin da suka rungumi juna a tare suke shan bulalar. Cike da jin haushin abin da suka yi, Sani ya dakatar da su ta hanyar daka musu tsawa. Ba dan sun so ba suka dakata, rai a ɓace ya fara magana. Yanzu me amfanin hakan? To da kuka birkita su ai shikenan. Kuna tunanin yanzu a yanzu za su iya ba mu amsa ne? Me yasa ku kan wata zubin ba ku abu da kwakwalwar ku ne? Da Allah ku wuce ku bani waje a nan wurin. Ya kai ƙarshen magana tare da wucewa ya bar wajen ransa a ɓace. Su ma wucewa suka yi suka bar wajen. Sai wani kumbure-kumbure suke yi suka nufi inda ya kasance nan ne ɗakunan su.
Haka su Afiya suka ci gaba da zama cikin kunci suna hawaye, duk sun birkice bayan Allah. Sani ya ce zuwa anjima zai dawo don ya karasa karɓar lambobin yan uwan nasu kafin nan sun ɗan samu nutsuwa. Gidan Abi. Suna fita da Aila kai tsaye ABC Supermarket suka wuce. Yana tuƙi yana kallon ta cikin mirar motar. Ita kuma ta kwantar da kanta a jikin kujerar tana shakan kamshin perfume ɗinsa, ga kuma kamshin turaren motar, abin ba a magana. "Bebin Daddy, tunanin me kike yi?" ya faɗa yana dawo da kallonsa a kanta. Fuska ɗauke da murmushi ta ce, "Ƙawata kuma ‘yar uwata Rimsha nake tunani. Ko tana wani hali yanzu? Ina kewarta." Jinjina kai ya cike da kula ya ce, "Very soon zan kai ki wajenta, ba dai kin ce a Katsina take ba?" Ya damu shi kai ta yi tana mai da kallonta kan shi, shi ma ita yake kallo kuma yana tuƙi. Murmushi ya sakar mata yana faɗin, "Yau kin yi kyau sosai kamar mai jeli." "Allah sarki Daddy, Allah ina son kallon jelin nan sosai." Mai da kallonsa kan hanya yayi yana faɗin, "Very soon da izinin Allah za ta dawo gare mu." Ya kai ƙarshen magana yana dawo da kallonsa kanta. "Allah ya sa, kullum ina mata addu'a." Dan zaro ido yayi kafin ya ce, "A ina kike yi mata addu'ar?" Ya tambaya yana sake kallon hanya. "A sallah mana Daddy, idan na yi sallah ina yi mata addu'a sosai." "Ya kika fara sallah ban sani ba?" Zaro ido ce tana kallon shi, da kallon shi yayi kanta yana faɗin, "An samun mana. Ya kika fara yin sallah?" Sunar da kai ƙasa tayi tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Tana tunanin yaushe daɗin ta kuma ya san bata sallah. Kwata-kwata yau satin ta ɗaya tare da su, kuma yau take sa ran jinin zai tafi. Dan anti ta ce mata sati ɗaya yake yi, wata macen kuma kwana 4. Ta yau ta cika sati da fara yi. Tana tsaka da tunani kamar an ce mata ta ɗago kallonta zuwa kan hanyar. Daidai lokacin da shi ma ya kawar da kallonsa daga kanta zuwa kan hanyar. Wani irin mahaukacin birki ya ja lokacin da suka kusa taka wani yaro ya shigo titin da gudu zai tsallaka. Tsabar tsorata bata san lokacin da ta faɗa jikinsa ba tana sakin kuka. Shi kuma ajiyar zuciya ya sauke tare da yi wa Allah godiya da ya sanya ba su buge yaron ba. Dan ma Allah ya tsare ba wani gudu suke akan hanyar ba. Kaɗan kaɗan suke tafiya saboda ya san suna tafiya suna hira hankalinsa ya rabu gida biyu, shi yasa yake tafiya a hankali. Bayan yan wasu mintuna a hankali ya dawo da manyan manyan idanuwansa irin na jelinsa a kanta. Ta kankame shi sosai ta tura kanta cikin kirjinsa. "Bebin Daddy, are you okay?" ya faɗa a sanyaye. Cike da tsoro da ƙyar kuma a hankali ta ɗago da idanunta tana ayyana yadda za ta ga sun taka yaron nan akan titin. Bata ma san yaron kam ya wuce abinsa da Allah ya tsare ba a taka shi ba. Kai kallonta ta yi saman titin sai ta ga wayan babu yaron, sai motocin da ke kaucewa suna wucewa. Dan ma Allah ya sa motar tasu bata akan hanya sosai, suna ɗan gefe. Da kallonta kan fuskarsa ta yi, ya tsare ta da ido yana kallonta. Yunkurawa ta yi za ta tashi amma sai ta kasa sakamakon lokacin da ta faɗo jikinsa ta sanya hannunta ɗaya a jikin kujerar da yake zaune. Da ya dawo da bayansa wajen sai ya ɗan danne mata hannun nata. Ko motsi bai yi ba yana ta kallon fuskarta, ita kuma tana son tashi gashi ba hali. Da kallonta kan fuskarsa ta yi. Sir har lokacin kallonta yake, "Daddy, hannuna zan tashi." Ta yi magana a shagwaɓe kamar yadda ta saba yi mishi magana kullum. Sannan ta yi magana tana sunar da kai ƙasa. Ya kasa motsa, Allah kaɗai ya san me yake tunani a cikin ransa, ya kasa yin wani kataɓus. Ganin haka ya sa ta koma ta kwantar da kanta a saman ƙirjin nasa. Dan ta gaji tana saman iska, ita bata zauna ba kuma bata ƙarasa tashi ba. Wani irin yanayi mai wuyar misaltuwa ya ji a jikinsa, bai san lokacin da ya kai hannunsa yana shafa kanta zuwa bayanta ba. Shiru ita ma ta lafe a jikinsa, domin ya saba rarrashinta idan ta tuna da mamanta tana kuka. Shi anti take kira ya rarrashe ta dan ta fi jin maganarsa sama da kowa a gidan, shi yasa ta saba da rarrashin nasa. Wani sa'in ma har rungumar ta yake, idan ta yi shiru sai ya ce ta yi murmushi, idan ta yi ne sai ya rungume ta suna murmushi. Shi yasa kwanciya a jikinsa ba bakon abu ba ne a wajenta. "Daddy, hannuna yana min zafi. Ka danne sosai," ta faɗa murya can ƙasa ƙasa. Hannu ya sa ya ɗago da haɓar ta, fuskar su yana fuskantar juna. "Bebin Daddy, kin cika tsoro da yawa fa." Murmushi ta sakar mashi tare da yunƙurawa za ta tashi. "Ina za ki tashi ki je?" "Wajen zama na mana Daddy." Dan ɗago da bayansa yayi ta zara hannunta tana ƙoƙarin komawa ta zauna, sai kuma ya jawo ta jikinsa mai gaba ɗaya. Bata wani damu sosai ba domin tana bala'in ƙaunar shi kuma ta saba. "Bebin Daddy, yau haka kawai nake jin bana son ki raba jikinki da nawa. Ina kewar Jeli da mominta sosai. Komai ya dawo min sabo yau." Ya kai ƙarshen magana kamar zai yi kuka. Daure da kanta saman ƙirjin nasa ta yi suna kallon juna. "Ka yi haƙuri Daddy, insha Allah za su dawo kaji?" Ta faɗa a sanyaye. Jingina kansa jikin kujerar motar yayi yana faɗin, "Momin Jedi ta tafi inda ba a dawowa baby. Ba za ta dawo ba sai dai mu bi ta. Yau kewarta ya dawo min sabo lokacin da ta rasu na fi shekara 3 ina jin tamkar tana gefe na. Ba zan iya manta ta ba. A wannan shekara 3 kullum na dawo gida ina jin motsinta. Ina jin duk wani abin da take yi min lokacin tana nan idan na dawo gida. Idan na zo na cin abinci sai na ji kamar ita take bani a baki. Yau komai ya dawo min sabo." Nan take hawayen da suka cika mashi ido suka fara gangaro mashi. Dama daɗin Jedi akwai saurin kuka. Jin ruwa ya zuba mata a saman kumatunta ne yasa ta ɗago da kallonta zuwa kan fuskarsa. Ganin yana hawaye ne yasa ta ɗan tashi daga kwanciyar da ta yi a ƙirjinsa. Ta ɗan matso ta zauna a saman cinyarsa, ta sanya hannunta tana goge mishi hawaye tana faɗin, "Ka yi haƙuri Daddy, Allah ya ji kanta da rahama.
Allah ya sa ta huta, ita kuma Jeli za ta dawo insha Allah. Jiya ke wani irin yanayi, yau ya tuna da momin Jeli, gashi sanyin idanunsa ɗaya ɗayar ma bata nan. Dama ita yake kallo yana rage kewar mom ɗinta. Abin ya jefa shi cikin damuwa sosai, kuma yake wani irin bakon yanayi lokacin da hannunta ke saman kumatunsa tana goge mishi hawaye. A hankali ya sako da wayan wa'innan rinannun idanun nasa akan fuskarta. Dago da kai yayi suna fuskantar juna har suna iya jiyo numfashin juna. Zuba fuskarta ido yayi yana jin kamar ya san me irin wannan fuskar tata. Yau da ya kalle ta kusa da kusa sai ya ji tamkar ya santa ko kuma mai kama da ita. Gani yadda yake kallonta sosai ne yasa ta yi ƙoƙarin barin jikinsa. Tunda ta gama goge mashi hawayen nasa, bata kai ga barin jikin nasa ba yayi maza ya riko ta. Ina zaki je? Ya tambaya yana matso da fuskarsa daidai saitin tata. Haka kawai ta tsinci kanta da jin tsoron shi lokaci guda ya kama ta. Muryarta har sarƙewa yake wajen furta, "Daddy, zan koma wajen zamana ne, sai mu tafi." Dogon numfashi ya ja tare da saukewa a hankali ya ce, "Baby, shekarunki nawa?" Ya tambaya ya ƙara matso da ita saman ƙirjinsa. "Ni ma ban sani ba Daddy, amma dai zan kai 15 ko 16 haka. Da lokacin da muke tare da mamana ta ce shekaru na 12, yanzu kuma ka ga rabona da ita shekara na 4 kenan." Ta kai ƙarshen magana tana zubar da hawaye, ta tuna mamanta. "Subhanallah, ni fa baby ba wai na tambaye ki ba ne dan ki yi min kuka. Kin dai san bana son kuka ko?" Gyaɗa mishi kai ta yi alamar eh. "To ki yi shiru." Ya kai ƙarshen magana tare da sanya hannu yana goge mata hawaye. "Ni na tambayi shekarunki ne domin ina son tantance shin kin kai ki zama haramun zama a jikina ne ko dai." Shiru tayi tana ɗan shishshekar kuka. Jawo ta yi zuwa jikinsa sosai yana bubbuga mata bayan ta yana rarrashi. Minti 5 suka ɗauka haka kafin ta ɗago kai da nufin ta yi mishi magana. Tana ɗago kai hancinsu ya gogi na juna domin ya rankwafo da kansa yana ƙare mata kallo. Wani irin shock ta ji lokacin da hakan ta faru. Ita dai duk da ƙananan shekarunta ta ji wani abu da bata san menene ba. "Daddy, mu tafi ko?" Jinjina mata kai yayi tare da fara ƙoƙarin kunna motar. Za ta tashi ya riƙe ta don kada ta tashi. Yau gaba ɗaya ya rasa me yake damun shi, baya son raba jikinsa da tata. "Daddy, zan koma saman kujera," ta ce. Girgiza mata kai yayin da yake tayar da motar ya ce, "No, ki zaman ki a jikin daddyn ki." "Daddy, to ta ya za ka yi tuƙin motar?" Dan shafa kumatunta yana faɗin, "Sai kin tambaya. To za ki gani ai, ke dai ki kwanciyar ki." To ta amsa mishi da shi tare da komawa ta kwantar da kanta a jikinsa. Da na yi ajiyar zuciya suke tare da jan motar suka bar wajen. Tafiya kaɗan suka yi suka isa ABC Supermarket. Da ya yi parking a parking space nasu sai ta ɗago kai tana faɗin, "Daddy, in fita ne?" Tsare ta da ido yayi haka kawai baya gajiya da kallonta. Wata sa'in har mamaki yake na rashin son daina kallonta. "Babyn Daddy, kin gaji ne da daddyn naki da har kike saurin fita?" Murmushi ta yi tana faɗin, "Daddy, ban gaji da kai ba. Ai na ga mun iso ne. Shi yasa na ce in fita." Shafa kumatun ta yi kafin ya ce, "Duk yadda aka yi mamanki ko babanki ɗaya yaranmu ne, dan ba a banza za ki yi wannan kyau haka ba." Yar dariya ta yi har sai da fararen haƙoranta suka bayyana, ta cusa kanta a cikin ƙirjinsa tana ɓoye fuska. Rungume ta yi yana faɗin, "Ai gaskiya na faɗa ko?" Gyaɗa mashi kai ta yi alamar eh. "To waye daga cikinsu ne yaran namu?" Ƙasa ƙasa murya take fita saboda ta cusa kanta cikin ƙirjinsa. "Mama ta ce." Ƙara riƙe ta da kyau yayi yana ɗago haɓarta da hannunsa ɗaya. Zuba mata ido kawai yayi yana kallonta, ita kuma ta rufe idon tana murmushi. Tuno wani abu ta yi ba ƙaramin tsorata ta yi ba, nan take jikinta ya fara kirma ta fara ƙoƙarin ƙwace jikinsa daga jikinsa. Duk da cewa ba wani ilimi take da shi ba. Dan zamanta da Rimsha ta fahimci abubuwa da dama, wadda a ciki kuma har da gudun wani namiji ya taɓa ki. Sai kuma ta tuna inda Rimsha ke ce mata, mom ɗinsu ta ce mata idan mutum ya fara period namiji ya taɓa shi to zai samu ciki. Tuna hakan ya sa ta tsorata ta fara yunƙurin barin jikinsa. Rike ta sosai yana ji tamkar yayi kissing ɗinta amma ya kasa saboda ba halinsa ba ne, ba zai iya yin haka ba. Idan ya tuna cewa duk abin da ya yi mata to yana nan a rubuce za a yi wa Jelin hakan, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya daure ya jure ya kama kansa bai kai ga yin kissing ɗin nata ba. Jin zuciyarsa yake tamkar ana hura mishi wuta a cikinta. Har wani sara mishi kansa yake da ƙyar iya furta, "Babyn Daddy, please ki zauna shiru kin ji ko? Babu wani abin da zan yi miki kin ji?" Jin yadda ya yi magana kamar bai da lafiya ya sa ta gane daddyn nata ba lafiya. Kuma ta ƙara jin tsoron shi sosai a ranta. Shiru ta yi tana tunanin me yake damunsa lokaci guda kuma haka. Sakin ta yi a hankali ya ce, "Babyn Daddy, ki je ki yi shopping ɗinki ki dawo, ina nan ina jiran ki." Tashi daga jikinsa ta yi ita ma gaba ɗaya ji ta yi kunyarsa ta kama ta. Sai wani sunar da kai ƙasa take cikin girmamawa ta ce, "To me zan sayo Daddy?" Har lokacin gefe yake kallo ya ƙi kallonta ya ce, "Je ki fara ɗaukar duk wani abin da ya burge ki ciki kuma ki haɗa da jakar school irin wanda kike so. Sai ki haɗa da ƙananan kaya, zan biyo ki daga baya." To ta amsa mashi da shi sannan ta buɗe ƙofar motar ta fita. Jingina kansa da jikin kujerar motar yana sauke ajiyar zuciya. Ƙasa ƙasa ya fara magana shi kaɗai. "Zancen Sadiya ya tabbata, tabbas ina ƙaunar Aila. Ban san da haka ba sai yanzu. Why soyayya za ka yi min haka? Why?" Ya yi ƙarshen magana tare da sanya hannu ya shafa kansa. A hankali ya lumshe idanuwansa. Bayan wasu 'yan mintoci ya sake waro su. Har lokacin suna nan jawur ba su koma asalin kalar su ba. Ya dan jima haka kafin nan ya fito daga cikin motar ya nufi cikin shopping ɗin. Can wajen mayukan shafa ya hango ta, zuba mata ido yayi yana ƙare mata kallo. A shekaru ba za ta wuce Jeli ba, amma Jeli za ta fi ta tsawo, ita kuma ta ɗan fi Jeli ƙiba.
Kuma da alama ma ta ma ƙi jin yin ƙiba ne, sai dai ba sosai ba. Irin ƙibar nan mai kyau, idan ta samu natsuwa da hutu za ta murmure. Wani irin yanayi mai daɗi yake shiga idan yana kallonta. Babban kuskuren da ya yi wanda ya sa har son ta ya shige shi cikin ƙanƙanin lokaci shine ɗaukar ta da ya yi kamar Jeli. Ya manta cewa jinin uba da ‘ya daban-daban da ‘yar da kai ka haife ta da kuma wanda ba kai ka haifa ba. Komai haɗa jiki da uba da ‘ya za su yi, za su taɓa jin sha'awar juna ba, sai dai idan son zuciya irin ta ɗaya daga cikinsu kuma shaiɗan ya buga musu ganga, amma babu wannan a jinin uba da ‘ya. Ya mance da haka ya rinƙa jawo ta jikinsa, idan tana kuka haka yake rungumar ta yana rarrashin ta kamar yadda yake yi wa Jeli. Da farko kin yarda take yi, daga baya ta saki jiki da shi. Hakan yasa suka yi irin wannan sabon. Ita ma a daɗi take ɗaukar sa kamar yadda yake gaya mata. Wannan kuskuren ta sa soyayyarta ta yi mishi shigar farar ɗaya. Ganin ta kasa saɓar mai ɗin ne, sai ruwan ido take yi don bata saba ba. A gidansu ma bata da mai ɗin, bata taɓa shafawa ba. Hakan yasa ya ƙarasa wajen yana faɗin, "Ya aka yi, baki samu irin wanda kike so ba ne?" Shiru ta ɗan sunkuya da kanta ƙasa don yanzu haka kawai take jin kunyarsa. Hannu ya kai yana duba wanda zai dace da kalar fatarta, yana yi yana kallon ta. Sai wani ‘yan kame kame take yi mashi, shi ma dai bala'in kunyar ta yake ji a yanzu. Haka ya zaɓa mata mai wanda yake ganin zai dace da skin ɗinta. Daga nan ya riƙo hannunta suka wuce wajen kaya da sauran abubuwa. Komai shi ya zaɓa mata da kansa, don tun da ya shigo ta kasa sukuni. Ta ƙi sakin jiki, shi ma kuma bai damu da ya sa ta ta saki jikin nata ba. Hakan da ta yi ma ya fi mashi don ya ɗan samu sassaucin abin da yake ji idan tana magana a kusa da shi. Sosai suka loda kaya sannan suka wuce wajen biya. Katinsa ya ba da suka ciri kuɗi, ma'aikatan wajen suka kwasa mishi kayan zuwa cikin motarsa. Bayan sun shiga motar ne ya kalle ta ya ce, "Sorry baby na." Sai lokacin ta ɗago ta kalle shi, ganin ita yake kallo ne ya sa ta maida kallon ta ƙasa, tana wasa da yatsun hannunta. Bin hannun nata da kallo yayi, yatsun nata yan gajeru da su gwanin burgewa. Yar murmushi ya saki tare da kunna motar suka nufi gida. Suna isa ya fice zuwa fatin su, ya ki taya ta kwasan kayan zuwa cikin gida, dan baya son haɗa ido da anti, saboda ya san halinta sarai, yanzu za ta sako shi a gaba da tambayar ya akai, shi yasa ya gudu abinsa. Ita kuma haka ta kwashi kayan niki-niki zuwa cikin gidan. Anti ba ta falo, zuba kayan ta yi a falon ta zauna saman sofa tana mai da numfashi. A hankali abubuwan da suka faru a mota ta fara dawo mata cikin kwakwalwarta, haka kawai take jin matuƙar ƙaunar daɗin nata. Shiru ta idanuwanta suna gane mata lokacin da suka haɗa ido, idanuwansa sun yi ja sosai. Yar firgita ta yi sakamakon taɓa ta da anti ta yi tana faɗin, "Bebin daɗi, yaushe kuka dawo?" Fuska ɗauke da ƙayataccen murmushi ta ce, "Yanzu muka dawo." Zama anti ta je ta yi a saman sofa mai zaman mutum uku tana ɗan gida tare da tambayar Aila ɗin ya tafiyar tasu ta kasance. Da yake Aila ba karatu sosai ta yi ba, kuma ba ta da wani sanin akan hakan. Ba wayewa, dan dai kun ga yadda rayuwarta yake. Da ba don Rumsha ba ma, sai abin ya faka taɓarɓarewa. Hakan yasa ta gaya wa anti duk abin da ya faru a tsakaninta da dadan Jeli a tafiyarsu har suka dawo. Sosai anti ta ji daɗi tare da ja mata kunni akan kada ta kuskura ta sake gaya wa kowa sirrinta. Ko ita bata ce ta gaya mata ba, amma dai ta yi mamakin jin cewa daɗin Jeli ne ya aikata hakan. Ta wani ɓangaren kuma tausaya mishi take yi matuƙa. Ta kuma jinjina mishi sosai dan ya ma yi namijin ƙoƙarin da ya iya tsayawa a iya haka. Shekara 16 ba wasa ba, nan fa anti ta shiga bata shawarwari da kuma ƙarin bayani akan abin da daɗin Jeli ke nufi da ita, wato yana son ta ne. Tunda Aila ta ji haka sai ta ji wani irin kunyarsa ta ƙaru mata, amma kuma ta tsinci kanta cikin matsananciyar farin ciki, wanda ita kanta bata san daga ina farin cikin yake ba. "To tashi ki ɗauki abincinsa ki kai mishi kin ji, dan na san yana jin yunwa." To Aila ta amsa da shi sannan ta miƙe ta bar niƙi-niƙin kayan nata a wajen ta nufi kicin. Sai murna anti take yi dan daɗin Jeli yana da kirki sosai, yana son ta. Tana masa fatan yayi aure ko zai rage mishi damuwa. Mai aikin su ne ta zo ta kwashe shopping din na Aila zuwa cikin ɗakin ta. Ita kuma Aila kamar yadda ta saba haka ta fito da tire mai shaƙe da kayan abincin nasu shi da Irfan. Ta ɗaura saman dining table tana ƙoƙarin tattara hijabinta ta gyara don kada ya kayar da ita. "Aila, ki je ki yi wanka ki cire kayan nan tukuna sai ki zo ki kai mishi abincin," cewar anti. To da amsa mata sannan ta bar abincin saman table ɗin ta haura sama. Anti akwai iya ƙara abu gishiri da shuga. A gurguje Aila ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga mai kyau launin pink color da baki. Ta yafa mayafin rigarta a kai. Rimsha ta koya mata sanya turare, hakan yasa take yawan sawa kuma kullum saboda Rimshan take sakawa idan ta sanya tana yawan tuna ta sosai. Haka ta fito ta yi kyau sosai, kai tsaye wajen abincin ta nufa. Za ta ɗauki abincin anti ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ke haka ake zuwa kai wa miji abinci ne kuma? Babu kwalliya ba komai, wuce mu je na miki kwalliya." To Aida ta ce tana sunkuye da kanta ƙasa, tana jin wani irin yanayi dadinta ya zama miji kuma. Haurawa sama suka yi, ɗakin anti suka wuce ta fito da kayan makeup nata ta fara tsantsara mata simple makeup. "Anti, ina inna ne?" cewar Aila. "Inna ai ta koma, ɗazun bayan tafiyar ku ya Irfan ya maida ita gida. Ta ce na samu lafiya za ta koma." "Allah sarki, har na fara kewarta."
Ɗauko lip balm anti ta yi tana sanya mata baki tana faɗin, "Ke dai bari Aila, kamar zan yi kuka da za ta tafi." Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like, mun gode.